To, labari da ɗumi-ɗumi a halin yanzu shine G-Fresh Kano State Material fa ya yi ƙirarin cewa ba zai taɓa ɗaura hoton matar da zai aura ba. A halin yanzu dai G-Fresh Kano State Material ya bayyana cewa akwai sabuwar matar da zai aura, 'yar garin Yola, wanda kuma ba zai taɓa nuna ta a duniya ba har sai sun yi aure. To, da alamu dai G-Fresh Kano State Material fa ya yi hankali a halin yanzu, domin ko duniya ta koyar da shi darussuka da yawa tun bayan rabuwarsu da Sadiya Haruna, ga yanzu kuma Alpha Charles. Kowa ya yi tsammanin cewa za su yi aure da Alpha, amma kuma sai abin bai yiwu ba. Wanda daga bisani dai G-Fresh ya yanke shawarin cewa zai je garin babarsa, wato Adamawa Yola, ya yi aure, amma kuma ya sha alwashin ba zai nuna hotonta ba saboda tsoron munafukai kar su je su hana wani abu. To masu sauraro, ga dai faifan bidiyon inda G-Fresh ya bayyana haka, sai ku gani wa idan ku kana. Daga nan sai mu dawo mu daura daga inda muka tsaya.
Fa ba na son abu da rudani. Zan tsaya in yi magana ta gaskiya, ku saurare ni. Wannan comment ɗin, kun ga abin da ya rubuta. Maganan gaskiya, da Alfa ne kowa. To, aure na ba ni da Alfa ba ne ba. Aure na ba na son faɗi sunan wace ce? Yawwa, aure na za a ɗaura shi a garin Yola. Yawwa, a Yola a satin nan. Aure na duka duka yanzu bai fi kwana 6 zuwa 7 ba, insha Allahu. Yawwa, kuma ni wacce zan aura in ci ban ɗora ta ba. Ban nuna ta ba, balantana ku gani. Balantana abin da yasa naki ɗora ta saboda me? Saboda gulma. Kada in zo in fara ɗora ta, wancan ya je ya zagaye ya nemi babanta. Yanzu babanta ya ce a zo a ɗaura aure, babarta ta ce a zo a ɗaura aure. Na zauna da ita, na san halinta, mun daɗe da ita. Amma tun haɗuwar mu da ita dama ita bana posting ɗinta. Tun haɗuwar mu da ita bana posting ɗinta. To ba zan faɗi sunanta ba saboda ita ba TikTok ma take yi ba. Ita account ɗinta ma user ne. Ba wai ita ba ta da wani followers, ba ta da wani kowa. Yawwa, ita account ɗinta ba ta posting. Ba zan kuma faɗi sunanta ba still. Amma insha Allah ɗaurin aure na ni G Fresh Alamin da Kano State Material, yawwa, a Yola ne. Kuma a satin nan da za mu shiga Litinin, Litinin za mu tafi Yola.
Za mu tafi Yola Litinin.
Litinin, Talata muna Yola.
Zuwa Laraba.
Anything Laraba Zuwa Alhamis, Juma'a mun an ɗaura aure har ma mun juyo.
Alhamis. Za mu Insha Allah.
To shine magana. So kuna da babban babban bako. Yawwa.
Yolawa ba.
To, barka da dawowa. Bayan ganin wannan faifan bidiyo inda G-Fresh ya bayyana haka, to daga nan ne fa 'yan comment section suka fara maganganu, inda wasu suke ganin cewa fa G-Fresh lalle ya tsorita da lamarinsu na 'yan TikTok, saboda a halin yanzu 'yan TikTok ƙiris suke jira su kai ka gaba. To bayan wannan faifan bidiyon kuma ko wani faifan bidiyo da ya fito wanda shine ya jawo aka yi wancan bidiyon na G-Fresh. Inda kaga G-Fresh da waɗansu 'yan mata suna yin bidiyo inda suke masa kirarin cewa sabon ango, sabon ango, wanda hakan ne ya saka mutane da dama suka dinga tambayan G-Fresh shin da waye ne za a yi wannan auren, da Alfan ne ko kuma wata ce daban, inda anan ne G-Fresh ya fayyace komai sannan kuma yadda dai kuka ji. Ga dai bidiyo na farkon, sai ku gani mai idon ku, kana daga nan sai mu ɗaura daga inda muka tsaya.
The latest ango in the town.
Latest ango dan
A sai biki da gaske ne. To.
Latest ango dan
A shirya sai aure anko. Gaskiya.
Ga yara na duk.
Sai anko. Dadi daɗi ni gaskiya anko na.
Kina bakin ciki da aure na?
Sai Allah ya sanya Ta isa ka isa.
Kina bakin ciki da aure na ne? Na fita.
Aure a Yola ba birki insha Allah.
Ba birki an bura uba.
Adamawa direct. Yola ta
To ma sauraro, a nan muka karkare cakwalkwalin labarun, amma kafin mu tattara, me ra'ayoyinku? Wani shawari za ku ba wa G-Fresh? Sannan kuma me kuke gani kan wannan auren da G-Fresh ke cirin yi? Shin 'yan TikTok za su samu nasarar hana wannan auren ma ko kuma ba za su samu nasara ba? Matakin da G-Fresh na ɗauka na ƙin nuna budurwar tasa za ta yi tasiri ko ba za ta yi tasiri ba? Ku rubuta min ra'ayinku a comment section, amma kafin nan ku danna min following.